Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 20. Wallahi wannan ko makaho ya shafa ya san ɗan mijinta ne. Ganin kuma ya shigo bai juya ba kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa mata. Muddin tayi abin da tace, in dai ya fita ko da wasa ne to ba zai dawo ba. To gashi dai ya fita ya dawo. To ko bata yi daidai ba ne, amma ita a iya ƙwarewarta a harkar ta daina ma tambayar ya zata yi, duk ta sani ta iya. Garin ya nufi inda ya fito ya je yayi wani ɓangaren. Bai ƙarasa ba ya tsaya don ya ga ba hanyar bace. Momi ta fito don zuwa main kitchen ta gan shi tsaye. Murmushi tayi a ranta tana cewa ina ma a ce ni ya zo gani. Musaddiq, kai ne a nan? Ɗagowa yayi yana ɗan murmushi. Yana son matar bai san me yasa ba. Wajen ta ya nufa yana durƙusawa har ƙasa. Ina kwana? Cikin farin ciki tace lafiya ƙalau, ka tashi lafiya? Ya jiki? Kansa ya ɗan sosa, da sauƙi. To sannu. Can zaka koma ko? Kayo nan? Samun kansa yayi da girgiza kai. A'a, wajen ki zan zo. Saurin kallon shi tayi taga zahiri yake maganarsa. Murmushi tayi cikin jin daɗi tace to mu je ciki ko? Ta juya ba tare da shakkar komai ba ya bi bayanta. Mamaki abin ya bashi ganin bata tsaya a falo ba tayi ciki. Binta yayi har sama wata ƙofa ta buɗe ta shiga tana ce masa bismillah. Da sallama ya shiga, falo ne amma kana gani ka san na musamman ne. Kujera ta nuna masa, zauna. A mamakinta sai ta ga ya zauna a ƙasa ya sunkuyar da kansa. Ɗan jim yayi jin kamar a gaban mamansa yake yi. Zama ita tayi tana jin daɗi a ranta. Bai ce ƙala ba, ya shiru can ya ce ya gajiyar hanya, ina Umma? Gajiya ta fi lafiya. Umma bata tashi ba, ka san wanda bai saba da irin wannan zaman jirgin ba sai gajiya ta tambaye shi. Ni ma sabo ne yasa ka gani ido biyu. Kai ya gyaɗa. Kallon shi ta kuma yi. Ina wayarka ne? Ya girgiza kai, ban san inda take ba. Da mamaki ta ce kamar ya baka da account ne? Kai ya ɗaga, bani da shi. To kuɗin da kake samu fa? Aka ce kana samun kuɗi a wurin aikinka. Gyara zaman shi yayi. Ina samu amma Badariya nake kaiwa, wani zubin kuma Ummi ta ƙwace. Ban san dai me take da shi ba. Wani irin ɓacin rai da tausayi ne suka kama ta. Kenan shi bai ma san wani daɗin rayuwa ba. Ko maganarsa ma kamar ta yaro haka yake yin ta. Goge hawayen da ya zubo mata tayi. Tunda ba kallon ta yake ba bai san a wani hali take ciki ba. Kujerar da yake jikinta ta dawo. Musaddiq, in faɗa maka wani abu ba za ka yadda ba? Kuma ba za ka faɗa wa kowa ba? Ɗago kai yayi yana jin ya yarda da ita tuntuni. Kai ya ɗaga. Ba zan faɗa wa kowa ba har su Umma. Murmushi tayi. Ka san ni ce mamanka da na haife ka? Zabura yayi zai matsa ta riƙe shi. Kar ka ji tsoro, ni ce mamanka da gaske kuma Alhaji shine babanka. Cikin wani yanayi mai kama da za a fashe da kuka ya kama hannayenta. Bakin shi na rawa yake juya hannayenta kamar yana neman wani abu. Da gaske ke ce mamana? Me yasa kika tafi kika manta da ni? Hawayen da take riƙewa ne ya kubce mata ta fashe da kuka ta rungume shi. Shi ma kuka ya fashe da shi ya ƙanƙame ta dan ji yake kamar yau ta haifo shi. Da ƙyar ya sake ta. Kenan Ummi ta sani shi yasa ta kawo ku gare ni? Share fuskar ta tayi. Ta sani. Ai Allah ya mata albarka. Girgiza kanshi yayi, amin momi na. Limshe ido tayi dan ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi. Hannun shi ta kama. Kar fa ka faɗa wa kowa ko ka nuna wa kowa ka san mu su waye. Zan baka wani abu, kar ka faɗa wa Badariya fa. Kai ya ɗaga. Miƙewa tayi ta shiga ɗaki. Ta fito da waya a hannunta da katin ATM. Miƙa masa tayi. Karɓi wannan. Waya ce akwai SIM ciki. Wannan ATM ɗin naka ne halak malak. Akwai kuɗi ciki da password na komai a wayarka. Kana amfani da shi. Wancan shagon ka bar wa yaran suna kulawa da shi. Ina son kawo maka kuɗin aikinka. Ka bar musu kaji ɗan albarka? Ummi kuma ka bar ta a gidan nan, za a kawo maka ita. Amma kai zaka koma wajen matarka. Za mu yi ta taya ka addu'a. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi a tsakaninku. Kai ya ɗaga yana karɓa ya sa aljihu.
To je ka na raka ka inda ka kwana. Tashi yayi ya biyo bayan ta har suka shigo falon. Basu haɗu da kowa ba. Benin ta nuna masa. To can zaka hau. Yauwa, kana da ƴan uwa mata su biyar. Yarinyar jiya ma ƴar ƙanwar ka ce. Kar ka ƙyamace su. Kai ya ɗaga. Wucewa yayi ya hau sama sannan ta fita tana jin farin ciki wanda bata taɓa jin irinsa ba. Ina kan sallaya ina bazo hadda ya shigo. Sai da na kai iya inda na yi niyya sannan na tsaya. Yaya, ina kwana? Ɗagowa yayi yana kallo na kawai ba tare da ya amsa ba. Ya taso ya ƙaraso inda nake zama. Zama yayi yana tanƙwashe ƙafarsa, hannayena ya kamo. Ina lafiya in dai kina tare da ni. Murmushi na yi. Ashe ka je sallah, amma na ji daɗi. Ka ga Momi PC? Wace ce PC? Momi dai ko? Ai ta fi ƙarfin PC yanzu a wurinmu. Kai na girgiza, haka ne kam. Amma ka mata magana? Na mata mana, kin ga har waya ta bani. Ya faɗa yana cirowa. Wow, amma ta yi kyau. Kai ni ma ka siya mun wayar. Murmushi yayi, dole ma ai kin gani zan koma gida. Ai kuwa kin ga dole na siya miki ko? Kai na kwantar a jikinsa dan bana ƙaunar sunan gidan nan bare na Badariya. Kaina ya shafa. Tashi mu shirya mu je mu gaishe da su ko? Tashi na yi, ai na yi wanka, kawai shiryawa zan yi. Shi ma ya tashi. To shirya, ni bara na yi. Ya wuce, ni kuma na matsa gaban miro. Mai na shafa ba tare da kwalliya ba, na saka kaya, doguwar riga na atamfa. Ba mayafi, don haka na doguwar rigar daga cikin kayan da na siyo a can na sa. Da sauri na gama na gudu a ɗakin. Ina saukowa a bene na hango matan jiya tare da Anty Ruƙayya. Ƙarasowa ne na buɗe murya. Ina kwanan ku duka? Duk dariya suka saka don wannan gaisuwar tawa na ba su dariya. Amsawa suka, ina kallon wata a cikinsu. Gaskiya kyakkyawa ce amma baƙa ce. Matsawa na yi kusa da ita. Baƙi fentin Allah. Juyowa tayi tana miƙo min hannu. Yauwa, faɗa musu matar yayana. Tafawa muka yi. Wallahi har kin bani kunya, wai matar yaya. Ni fa ban san ku ba. Janyo hannun nawa tayi, duk wadda ta kira sai ta juyo sannan ta min bayanin ta. Dariya na yi ina kallon su nace, to duk suna da aure ne? Kai ta girgiza. A'a, kin ga Sadiya ita ce babbar mu, sai Safiya, sai ni, amma ni kaɗai ce mai aure. Yarinyar jiya da kika gani, to ni ce mamanta. Kai na gyaɗa. Allah ya kawo musu mazaje na gari. Amma ko Anty Bilki, kamar sanda na fara zuwa gidan nan ƴan gidan sun fi haka. Kin taɓa zuwa ne? Kai na ɗaga, eh. To su waɗannan ƴaƴan ƴan uwan umman mu ne, hutu suka zo. Ok, to su ba su da iyaye ne suka zo suka cika muku gida? Dariya na saka ta ta kama hannuna. Wai zumunci ne nan, zumunci, na maimaita. Wallahi ku kuka bar su, inda da ni a gidan nan babu mai zuwa. Ai zaki zauna kuma za su dawo har ki gansu. Dan Allah fa za ku a ci ƙaniya, kin san bana ragawa kowacce ƴar mace. Kai ta girgiza, haka yayi. Katse maganar tata tayi ta zurawa ƙafar bene ido. Yana tsaye cikin jeans da t-shirt, yayi matuƙar kyau. Kan nan nasa kamar an yi masa kitso, ya sha gyara. Hange-hange yake, da alama ni yake nema. Da sauri Aliya ta janye ni muka yi lungun dining. Please tsaya a nan muga ai an ba mu labarin me yake damun shi. Ita Badariya sai mun ci uban asirin nata, da mu take magana. Dariya na yi, wallahi bata da mutunci ko na ƙwandala. Kai ta gyaɗa. Ai mu ma hakan, ƙila ita taka haye tayi, mu kuwa gadarsa muka yi. Baki na dafe. Kai Allah ya sa Umma ta ji ki, kya mata bayanin a wurin wa kika gada. Juyawa tayi. Ai ita ma ta sani, don Allah kar ki fito. Kai na ɗaga na zauna a wurin. Tun daga nesa na ɗaga mai hannu. Hi bro. Murmushi ya mata, shi ma ya ɗaga mata hannu. Wurinsa ta taho tana kallon, yana kallon ta amma bai mata magana ba har ta ƙaraso. Zafi ya shiga ji a jikinsa amma ya basar don abin ya fara isarsa shi ma. A bazata ta ji ya ce, kin ga Ummi? Da sauri ta ɗaga mai kai, saukowa ya ƙarasa yi. Ki raka ni to. Kai ta girgiza alamar ba za ta ba. Maraice fuska yayi, please. Ƙara girgiza kai tayi.
In kana so sai ka yarda na riƙe maka hannu. Ba tare da wani tunani ba ya miƙa mata hannunta. Ta kuwa saka nata ta ja shi. Binta yayi, ita kuwa tana jin yadda hannun ke rawa. Ta damƙe sosai a haka har gaban su Sadiya. To zauna a cikinsu na nemo maka ita. Kallon su ya shiga yi, ya ga sun yi yawa duk da zafin da yake ji, a hakan ya zauna yana musu murmushi. Daɗi suka ji yayin da ta juya kamar ta tafi ta dawo bayan kujera ta tsaya tana kallon shi. Bai wa kowa magana ba sai ga Baby ta taho. Gudu ta ɗane cinyarsa. Ɗaukar ta yayi. "Hi baby, hi uncle." Dariya yayi mata yana jan kumatunta. "Ina mamanki?" Gefen shi ta nuna masa. Kalla yayi da ƙyar ya buɗe bakin shi ya ce, "Ina son yarinyar ki." Murmushi tayi. "To na baka ita." Kai ya girgiza. "Nagode, amma ki riƙe min zan karɓa." Kai ta ɗaga kamar wasa. Idan wancan tayi magana sai wancan tayi. A haka yake amsa musu, ina laɓe ina kallo. Daɗi na ji a raina, na ce Madariya gashi to ya kula mata sai aka yi yaya, muguwar banza. Fitowa na yi ina dariya. Ɗagowa yayi sai kuma ya murmushi kawai. Daidai Abba da Malam na shigowa, don Abba ya maida shi ɗan gida. Ganin shi tsakiyar ƴan uwansa abin ya sa su farin ciki. Yana ganin su ya miƙe. Kallon su Bilkisu yayi. "Ba za ku tashi ba kun ga manya?" Da azama suka miƙe suna zagayowa don ya riga ya ƙarasa wajen su. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su, suma duk suka zo suka yi hakan. Anty Ruƙayya da ta zama kurman dole ce ta buɗe baki. Lalle gida da namiji babba shine gida. Tunda gashi cikin lokaci ƙalilan ya koya musu girmama manya. Cikin farin ciki Abba yake amsa gaisuwar su. Sannan duk suka koma mazaunin su. Malam na ce masa ya biyo su. Cikin ya wuce ya bar ni da su ba tare da ko jin ɗar ba. Can fat ɗin Abba ya tasa a gaba yana masa maganar komawa gida. Amsawa yayi da zai bi su Umma, amma Ummi Momi ta ce ya barta a nan. Daɗi sosai Abban ya ji, a nan yake cewa Malam in ya taho shi ma zai zo. Malam ya yi farin ciki da hakan. A nan ya bar su ya fito a ɗakin zuwa inda ya baro. Karaf idon Hajiya Afiya ya kai kansa ta inda yake ta biyo tare da shi. Kai ɗan karere cikin bazata ya tsaya. "Na'am masu wuri?" Mamaki ne ya kama ta jin yadda ya amsa mata daidai da yadda ta kira shi. "Ba dai zaka bar gidan nan ba ko?" Kan ta rufe bakinta ya ce, "Yanzu kuwa me zan yi a nan bayan da nawa gidan? Abin dai da na ajiye ne dole zai na kawo ni ko an ƙi ko an so." Yana kaiwa nan ya wuce ya barta don kanshi har ya fara ciwo. Ya saurari hayaniya da yawa. Muna dining ya shigo. Tsayawa yayi yana kallon mu. Bilki ya kalla. "Maman baby ni fa?" Da sauri ta miƙe. "Dama kai muke kira. Ai nan ba abin da muke yi face hira." Tahowa yayi a saiti na ya tsaya ya zauna kujerar da ke kusa da ni. Zulaiha da Aliya na kallon mu. Kowa abincin aka zuba masa aka shiga ci da bismillah. Ba wanda yayi magana har aka gama. Zulaiha ya zuba wa ido. Aliya ta lura da hakan sai ta yi murmushi. "Daina kallon bro, ita ce nan." Kunya ce ta kama ta, shi kuma ya ce, "Kin fasa auren nawa ko a na huɗun?" Rufe fuskar ta tayi. "Don Allah yaya ka bari." "A'a, daina faɗa. Kin san meye maman baby? Shagona suka je wai siyan TV stand ta gani. Ta ce tana sona, na ce ni ma bana son ta, ina da mata. Sai yarinyar nan ta ce wai ko mata na huɗu sai ta aure ni." Fashewa aka yi da dariya. Zulaiha ta tashi da gudu ta bar wurin tana dariya. Yar hira suka yi ta jan shi da ita har wani ɗan lokaci, tsakanina da shi sai dai kallo. Na yi farin ciki da hakan kuwa, amma da sai dai yayi rayuwa shi kaɗai sai ka ce na kabari. To ko a kabari kayi aikin kirki kana samun abokan hira, wato sallarka, bare a nan duniya kana ganin masu gilmawa ko ba kullum ba. Bare shi namiji ne, abokin harƙallarsa mata ne. Sai bayan lokaci mai tsayi sannan ya miƙe. "Zan je na huta, sai anjima kamin na tafi." Aliya na maza na dungura da sauri ta ce, "Za mu raka ka."
Juyowa yayi, anya kuwa? Ku bari kawai. Hannayenta ta faɗa, please, okay, bayan la'asar to zan tafi. Yana faɗan haka ya wuce da sauri. Na miƙe muka tafi tare. Sannan na bi bayansa. Anty Ruƙayya suka kalla wadda take ta hawaye. Jikinsu ne yayi sanyi suka dawo. Suka dawo da hankalinsu wajenta. Suna tambayar ta me aka mata. Hawayen ta share. Ku baka kallon shi ne da kyau? Baku ga yadda yake gumi ba ta cikin kansa yana bin wuyansa? Kuma ba komai ya jawo hakan ba face kusanci da ku da yake yi. Anya kuwa bai san ko ku su waye ba? Ina tantama. Don Allah tunda nake ban taɓa ganin yayi hira da mata haka ba. Su ma tausayinsa ya kama su. Kowa ya kasa tanka abin da ta faɗa. Da ƙyar Sadiya ta ce, gaskiya abin ba daɗi. Mu idan ya san mu ai muna murna da hakan. Murmushi Anty Ruƙayya tayi ta zunguri Safiya. Madam, ya dai? Dan ta lura ita ma 'yar uwarsa ce. Sai ayi magana 10 bata ce ƙala ba, muddin ba sako sunanta aka yi ba. Ajiyar zuciya tayi. Wallahi tausaya masa nake. Kin ga sai na ga rayuwar da muke ashe nafila ce akan tasa. Ɗan murmushi Anty Ruƙayya tayi. Kuyi fatan ya samu lafiya, tabbas za ku ji daɗin zama da shi. Allah ya sa, suka faɗa.